Ai abin da yake riƙe da tafi da ni Abuja ma sai da na riƙe ta na karkada musu ita ta yi kacar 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 kacar, sannan na mika musu Abuja. Ina shiga da kaina, na shiga da nan naɗe ta, na fara lunkuma ta a baki, na haɗe ta muƙul, sannan na dawo da ita, sai na kacar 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 kacar, sai na mika musu kawai sai suka fara aiki. Babban abin da yake tafi da ni yanzu, alaga mata malam, maganin bera nake so a bani. Bala. Ka san a gida sai ka tadda beraye barayi sun su dubu. To abin da nake so ka bani magani, idan suka sato duk abin da suka sato su zai kawo.
Beraye.
Eh, zama shugaban su ma, shugaban barayi.
Kai, ya za ka zo nan ka ringa irin wannan maganganu a gaban malam fa kake ba? Maganin bera ai sai ka je kasuwa.
Bai nutsuwa wannan. Sam sam bai nutsuwa wannan. Kai ne kai shi. Ana wazifa kane mutane hauka. Ana wazifa kana hauka. Kai bindiga.
To kamar inda na gaya maka.
Yawwa.
Ba mu da maganin bera. To haka ne. Mu dai a nan muna yi wa mutane addu'a.
eh Yawwa.
Su magani muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ba su sauƙi cikin ciwon da ya same su.
A ku je maka kun samu man maka. Maka larabawan maka da suke raba shi kyauta gida gida suke raba maganin bera. Yanzu kuna zo kawai temporary. A kai ka, amma dai wannan zaman ku ya zama kai ku ba ku da aiki sai dai ku ɗauki mutum ku kai shi gaban 'yan sanda ku ce so kuke a cikin mutuncinsa. A zancen banza ne ai. A ka Allah na duba ga wallahi lazimi ne zama alƙiyama za ka buɗe mun ka ce mun shigo ba in tsaya in yi shuru in kallo ta, in shiga yi yaro in kallo ta, in sha ruwa in yi tatil fito a guje.
Gafata malam.
Eh.
Yadda za a yi.
Eh.
Nan da kwana 2 ka dawo.
Yawwa ka ga da daban
Kai, ya haka? Ya kake taɓa littattafai masu tsarki bayan kai baka da tsarki?
Kada baka iya wankan janaba ba, baka iya tsarki ba, wanda sai an kama ruwa fa ake tsarki, amma kai baka san yadda ake ba. Mahaukaci ne wannan. Wannan magani ya ce magani za a nema wannan, ku nema wannan magani, in kun ki duka zai muku, bai iya hawa idi ba. Haka kurin zan dinga zuwa na kwana. Madalla.
Irin wannan Allah sai mu
Ku tashi zama ku shiga ku taida ta ku ya zama shugaban kasa ne.
Malai su.
Na'am, malam.
To Allah da ka yanzu idan an kula akwai irin waɗannan marasa lafiya.
Na'am.
A waje a daina shigowa da su nan wajen.
Malam, ai ban san haka yake ba. Idan da na san haka yake wallahi ba zan shigo da shi ba.
Ai ba cewa aka yi ba za a yi masa kuma ba za a taimake shi ba. Tunda mu nan Allah Ubangiji ya ajiye mu don tallafawa bayan sa.
Na'am.
A cikin irin abin da yake damun su shi ma ai mara lafiyar mu. A'a, abin da nake nufi idan aka fahimta cewa mutum yana da ciwo irin wannan mutum, to sai a ɗauke shi a kai shi cikin ɗaki. In aka yi cikin ɗaki sai mu zo mu same shi sai a masa gwargwadon iya irin abin da yake damunsa.
Haka ne.
A'a, Allah ya sauka musu.
Amin, amin, amin.
Allah ya sauka musu.
Amin.
To yanzu dama an gaya masa cewa zan shiga gida ko? To wurin shiga gida ne. Eh, masha Allah.
Mai lambu, ka yi haƙuri, kuskure ne da an riga an yi shi. Yaran nan ma ba ma kai suka zo fa su doka ba.
Uba suka zo su samu su daka, to kuma Allah ya sa dai tsautsayi izo ki faɗa a kanka.
Mutum ba shi da babbar sa'a ko nasara irin a ce ya haɗu da iyaye na gari.
Ka gyara halinka.
Kuma ma gode wa Allah tun da iyayenmu har suka bar duniya ba a same su da shan sigari ko wiwi ba.
Ah, na fuskanci wannan da ni kake. Ni zaka ce mutunci? Ni zaka wa iskanci? Kuma abin ya wuce 'ya'yana ma kaina zaka dawo? To zan yi maganin ka yau. Zan yi maganin ka.
Ai ba da kai nake ba tun da ban kama suna ba.
Ya ina ma magana kana kunkuni.
To ai dai ka san dai ba karatu nake ba ko?
Banza ne dan sa ido sana'a banza.
Rabu da matsiyaci. Daɗin abin da baban ma yake tunƙaho a gidansa har a ci a sha a rage saura.
Kowa yake ta taku ba. Bayan ba alheri kuka gada ba, kago su kuka gani.
Assalamu alaikum. Allah ya samu bacin nan yanzu ne?
A kware kuwa. Kai uba ce yake masa.
Wani wai?
Eh.
Ka zamo mai kirki.
Ya kamata dai a ce dai a rayuwar nan dai ta duniya dai mutum ana bin sa bashi yake biya. Saboda shi bashi da kake gani in ma mutum bai biya ba a nan to a can zai biya ranar da babu shi.
Wai da wa kake ne kai?
A'a, ba wai na yi da kai ba ne. Yawwa, wa'azi nake. Kuma Kukan Kurciya ga mai lura ai jawabi ne. Ina ne ya facin? Nan ne?
Ka liƙe masa yanzu yanzu.
Ka dinga biyayya, ka dinga biyayya, ka dinga biyayya, ka dinga biyayya. Mutanen kirki, mutanen kirki da su kai koyi.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To saboda uwar ɗaki na gashi, mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada, za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.